Barka da zuwa Gangariya TV.
An haifi Alina Boz a ranar 14 ga watan Yuni na shekarar 1998 a garin Moscow na ƙasar Rasha. Mahaifinta ya kasance ɗan ƙasar Turkiyya ne, ita kuwa mahaifiyarta 'yar ƙasar Rasha ce. Kakanninta na wajen uba suna daga cikin Turkawa ƙalilan da ke zaune a ƙasar Bulgaria, waɗanda daga baya suka yi ƙaura daga nan zuwa Turkiyya. Ana kiransu da Bulgarian Turk. Boz na da shekara 7 lokacin da iyayenta suka dawo Turkiyya da zama, sakamakon sabon aikin da mahaifinta ya samu. A nan ta koyi yaren Turkiyya ta kuma shiga makarantar firamare. Ta yi makarantar nan mai zaman kanta ta Godkid Aviation High School, haka kuma ta halarci makarantar koyon rawa a wata tiyata. Amma kafin ta fara wasan drama, Boz ta yi aiki ne na tallace-tallace na ƙwalisa da kuma na mujallu. Alina Boz ta fara da harkar fim gadan-gadan ne a shekarar 2013 a wani wasa mai nisan zango da ake kira Cesur Hamsa da sunan Canon. A shekarar 2014 ta kuma fitowa a wani wasa mai dogon zango mai suna Faramfaka, inda ta taka rawar Hazal tare da jaruma Nurgul Yaske. Sannan a shekarar 2016 ta fito a wani fim mai suna Kachma Birandar, inda ta taka rawar Melis Biradar. A shekarar 2017 Boz ta fito a shahararren fim ɗin nan Bullock. A dai shekarar ta fito a wasan Sudanin Bahasashi mai nisan zango a matsayin Daphne. Sai kuma a shekarar 2018 an saka ta a wasan Bitanim Sensin a matsayin sarauniya Anastasia Romanova. A dai cikin wannan shekarar ta 18 ta fito a ƙayataccen fim ɗin nan mai nisan zango na TRT suka shirya da sunan Azra Guns da ake kira Elimi Birakma, wato rayuwata, tare da jarumi Alpha Yabrus. Baya ga nan kuma Alpha Boz ta taka babbar rawa a fim ɗin kamfanin Netflix mai nisan zango da ake kira Ask 101 a matsayin Eda. A shekarar 2020 kuwa ta fito a matsayin Mahur Turel tare da jarumi Burak Dennis a fim ɗin talabijin nan mai suna Marasli. A dai wannan shekara ta 2021 ta sa hannu a wata yarjejeniya da kamfanin Duro. Ta samu zunzurutun kuɗin da suka kai lira miliyan 1 na ƙasar Turkiyya, inda aka ɗauki tallan a garin Bursa. A ci gaban shirin da take, ta sake fitowa a wasan Ask 101 da aka fara haskawa a ranar 30 ga Satumba na shekarar 2020 ta kafar kamfanin Netflix. A ƙarshen shekarar 2021 ne aka saka ta a wannan fim mai suna Bandirma Fuzi Club. Ta fito wacce ta jagorance shi da sunan Lela. Fim ne da aka shirya shi zubin da wato a shekarar 1950 akan wasu gungun zababbun ɗalibai da suka fara ƙera makamin ƙare dangi na missiles. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Alina Boz.
Barka da zuwa Gangariya TV.